Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ci gaban labarin Sabon Salo kashi na 8. Masu sauraro, sai ku biyo ni, yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. A ci gaba da yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Tana shirin tashi ya fuskanci Mina sha'awarta a kusa take. Ba ta jure dogon wasa, don haka ya tsaye da wasan, ya zame kayan jikinsa, ya haura ya danna antenna ɗinsa a hole ɗinta. Ta ciza baki ta rirriƙe damtsansa, ta saki kukan narkekiyar antenna ɗinsa. Wahalar da ita take idan ta shiga gabanta ma da ƙyar yake motsa ta. Ita kam da ta san yadda za ta yi maganin buɗewar gaba, za ta nema yadda za ta daina shan wahala a hannun Hisham. Shi kam turawa kawai yake jin kamar zai yaga ta. Ta janye da sauri, ya kuwa cafke ta, yana wata irin rawar jiki yana cewa, "A'a, a'a, Mina ta fito, wayyo ta fito, oh Mina zan yi a sol, oh mai data, yauwa ta koma, a daɗi." Surutansa ne ta ji ya yi yawa, yana surfa mata, yana mata samba, yana nishi, yana yi mata da dukkan ƙarfinsa. Ta zaci abin nasa wasa ne, domin ita ma daɗin antenna ɗinsa take ji fiye da misali. But ba su fahimci dogon lokacin da suka ɗauka ba, sai da ta fara jin wani zafi ya fara maye gurbin daɗin da yake jiyar da ita. Ta fara ture shi, ya yi saurin kwanciya a jikinta, yana wani irin ɓarin jiki ya ce, "Ba ki daina ba, ki daina ture ni, ki bar ni na nomi sadaki na. Mam Haidar Awwal, wallahi sai na ma Abba takwara da ya bani ki. Wannan daɗin ba shi da misali, my soul." Wani irin buga ta yi da sai da ta saki ƙara, ya ci gaba da caccakarta. Wannan dare Mina ta raina kanta, ta tabbatar da ƙaryar jaraba take, Hisham uban babanta ne. Domin kuwa a samanta bai ɗaga ta ba sai da ya mata feshin ruwansa ya kai sau biyar, sannan ne ya bar ta ta ɗan huta, tana sauke ajiyar zuciya a wahale. Tana sauke numfashi, tana hawayen wahala yana lashewa ƙasan zuciyarsa, dariya kawai take basa. Ya yi alkawarin ba zai ƙara bata tazarar da za ta ji na feeling ba, bare ta yi tunanin wani abu. Duk bayan 2 hours sai ya caccake ta ya ga ina feeling ɗin nata yake. Yana son ganin ƙaryar wannan feeling ɗin nata. Shigewa ya kuma yi jikinta, ya cafki na shanunta da bakinsa. Ta rushe da kuka mai ƙarfi ta ce, "Na shiga uku Hisham, na gaji wallahi, don Annabi ka bar ni haka." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ban ƙoshi ba, my soul." Sake fashewa ta da kuka. A wannan dare ta ga bala'in da tun da Hadiza uwarta ta haife ta bata taɓa gani ba, domin kuwa Hisham ya ci ta ya fi sau bakwai. Gyangyaɗi hana su yayi, sai caccakarta da yake yana wani irin nishi. Ko sallar asuba bai ba su space sun yi ba, sai da gari ya fara haske sannan ya barta. Ya ɗauke ta kamar tsumma ya shigar da ita bathroom. Ya haɗa musu ruwa suka yi wanka suka yi sallah. Zazzaɓi ne rijib a jikinta, ko motsin kirki da ƙyar take saboda gajiya. Fita ya haɗo mata tea, ya dawo ya fara bata. Ta yunƙura za ta tashi ya riƙo ta, ta kuwa wanke shi da amai, ya matse ta a jikin shi tana ƙaƙarin aman, yana busa mata tsakiyar kanta. Sai da ta gama yi gaba ɗaya sannan ya ɗauke ta suka sake wanka. Ya kwantar da ita a wani ɗakin, ya gyara nan ɗin, shi ma ya yi wanka ya kwanta. Sai lokacin ya bar su suka yi bacci. Bai so barta ba, kawai ganin da gaske take jin jiki ne ya sa shi barta suka yi bacci sosai. Sai bi saura ta tashi, ta lallaɓa ta tashi zaune, ta sauka a gadon, ta nufi bathroom ta sake wanka, ta ɗauro alwala, ta iso ta tashe shi, shi ma ya shiga ya fito ya yo alwala, suka yi sallah azahar. Ya fita ya ɗauko musu abinci, kasancewar chef nasa ya gama komai. Da kansa ya ciyar da ita sai da ya tabbatar da ƙoshinta, sannan shi ma ya ci ya ƙoshi. Ya tashi ya shiga bathroom ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul. Wata muguwar sha'awa yake ji. Satar kallonta yake, ita kuma ta kawar da kai. Ya zamar da tawul ɗin, ya kama antenna ɗinsa da ta wani miƙe car, yana shafawa yana murza circle ɗinta ya ce, "My soul, ungwana." Juyowa ta yi da sauri, tsoro ya shige ta ganin yadda antenna ɗinsa ta wani miƙe take wani nishi, sai wani ƙyalli take. Saurin miƙewa ta ta nufi ƙofa da gudu, ya yi saurin riƙo ta. Ta zube a ƙasa, gwiwoyinta a ƙasa, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi Hisham, kana kuma cewa za ka yi, mutuwa zan yi, ciwo gurin yake min." Ɗaga ta yi cak, ya haɗe ransa yanda bata isa ta kawo masa raini ba. Ya zare mata hijab ɗinta, ya cafki na shanunta yana murzawa a natse kafin ya tsuguna ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya ɗora a kafaɗarsa. Ya ɗaga kansa ya sanya harshensa saman pussy nata yana wani irin gurnani yana tura harshensa ciki.
Yana jin yadda ruwanta ya fara garzayowa, yana wani irin ƙamshi mai ɗaukar hankali, yana murza ɗan tsakan nata, yana lasar ruwanta, yana tura harshensa, yana cakawa, yana wani murzawa, yana shafawa. Yana sauke numfashi yana caccaka mata harshe a ciki. Sai da ya ga ta kawo ruwa sosai sannan ya kwantar da ita a gefen gadon, ya tankwashe mata ƙafafu, ya shiga tsakiya, ya buɗa ta, ya tura antenna ɗinsa a jikinta a hankali. Bai sa ƙarfi ba har ya gama shigarta, ya fara caccakarta, yana gurzawa, yana murzawa tare da karkaɗawa, yana yamutsa na shanunta a hannunsa. Yana ci gaba da ƙwaƙularta, kukan ma ashe samun dama ne, tana jin matuƙar daɗin yadda yake zungura mata antenarsa. Amma kuma ta gaji, ko hannunta neman kasa ɗagawa take saboda masifarsa. Da gaske Hisham yake, ashe shi ɗin cikakken hariji ne. Wannan jarabar har ina a yi ta abu ba ƙaƙƙautawa. Da ƙyar Ubangiji ya taimake ta ya kawo, ya saki wani ihu yana sake dannawa, ya tsiyaye mata ruwansa, ya kwanta lub a jikinta tare da tura na shanunta a bakinsa. Ya ci gaba da tsotsa, ta fara ƙoƙarin ture shi, ya ɗago ya ce, "Zuciya ce, zuciya ce, sanki ya samu cikinta ya yi zaune, ya yi muhalli cikinta, sunanki duk ya zane, ke ce abar suna, sannan muradina. Ni dai na yi nisa sosai a sanki ne zahir, in ba ke ba sai rijiya, kin shiga lamari, kin shiga lamari. Wanda ya so ki kam ni da shi ne, akwai bugun tambari, dole a ɗau guda ɗai cikin murannan a kai kabari." Tura shi ta yi ta tashi zaune tana kuka tana dukansa ta ko'ina tana cewa, "Allah Allah Hisham, baka da tausayi, ko so kake ka buɗe ni, duk ƙarfinka kake samun ni, baka wani tausayi na." Matse ta yi cikin ƙirjinsa ya ce, "Ni dai na ji zuciyata na ce min in soki." Haɗe bakinsa ta yi ta ce, "Na ji don Allah, kai wai ko." Langwabar da kai ya ce, "Okay, mu ɗora daga inda muka tsaya ko?" Fashe masa da kuka ta ce, "Wallahi za ka illata bebin Hisham, don Allah ka bar ni haka, mara ta ciwo take." Lumshe idon sai ya ce, "Okay, amma da gaske ban ƙoshi ba, anyway kar ki damu, za mu gauraya anjima." Kallon cikin idanunsa ta ce, "Ya yanzu sai ka ce za ka ƙara anjima?" Kanne mata idanu ya ce, "Ko na yi yanzu to ki huta gaba ɗaya." Girgiza kai ta ce, "A'a, amma za mu fita ko?" Dariya ta bashi ya ce, "Okay, baki da lafiyar sauke haƙƙin mijinki, amma kina da ƙafar yawo ko?" Kwantar da kanta ta yi a jikinsa ta ce, "Ina son shan askirim ne, sannan ina son siyo wani magani a famasi." Miƙewa ya ce, "Okay, duka za a yi, mu yi wanka mu yi sallah." Tashi ta yi suka yi wanka suka yi sallah suka shirya suka fita yawonsu. Ya kai ta gidan abokansa da suke Kano da ke dama sun san juna da matayensu. Ba su dawo gida ba sai dare sosai suka kwanta. Yau ɗin ma kwanan rashin bacci suka yi. Kwana 2 tsakani ya shirya musu tafiya Abuja. Tun da ya sanar da ita komawarsa Abuja gabanta ke faɗuwa, haka suka tafi ba ta da cikakkiyar walwala. Suna zuwa suka sauka a sabon gidan da ya siya musu. Gaba ɗaya gidan tsarin zaman mace ɗaya aka yi masa. Duk da cewa yana da girman compound, ga wani lambu da ke gefen dama na gidan sosai, an kashe masa kuɗi, gidan na ban mamaki. Iyakar hassada ka san gidan ya yi kyau. Suka fara gudanar da rayuwarsu kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Tana ci gaba da rainon cikinta, gaba ɗaya ya raba ta da Zizi, ta koma rayuwarta daga ita sai mahaifiyarsa. Aikin ma hana ta zuwa ya saboda a cewarsa bebinsa tana buƙatar hutu, ba za a wahalar masa da ciki ba. Da safe idan zai fita zai tafi da ita gidansu ya ajiye wa Hajiya Ikilima ita, da yamma idan ya dawo kuma ya zo su tafi. Haka suke tafiyar da rayuwarsu. Halin ɗan adam yanzu kuma nacinsa da yawan buƙatarsa shine ya dame ta. Cikinta ya fara girma, ko kaɗan ba ta buƙatar yawan zungura. Shi kuma gashi shafa tsayin dare yake yana jima'ir, har wani lokacin idan ta gaji takan fakaice shi ta jefa masa maganin bacci a lemu. Idan Allah ya taimake ta ya sha, to shine za ta samu su yi bacci. Kuka kam kusan duk dare sai ta yi masa kukan magiya sannan yake haƙura ya ƙyale ta. A haka har ta fara sabawa da nacinsa, duk da cewa cikin bai barin ta iya komai. Yau Litinin ce, cikinta yana da wata 7, tana kwanci. Ranar komawarta asibiti ne kasancewar Hisham ya tafi Kanada. Ita kaɗai za ta tafi. Ta shirya wajajen ƙarfe 9 na safiya, ta sanya doguwar riga, ta yi rolling, ta sanya takalmi, ta ɗauki jaka ta fito tsaf cikin shirinta. Da.
Da yake ya hana ta driving, bata yi tunanin yi ba ma, ta shiga. Hassan direba ya ja su suka fita. Asibitin da ta fara zuwa ta duba yanayin ayyuka da yadda gudanarwa asibitin take tafiya. Sannan ta wuce babban asibitin. Bata ga ƙawayenta ba kuma bata neme su ba. Amma su sun ga shigowarta. Cike da mamaki Zainab ta kalli Mabaruka ta ce, "Mandiya, kin san yarinyar nan ta cinye mu wasa, ciki ne da ita fa." Murmushi Mabaruka ta ce, "Duk wani shiri a kanta rushewa yake. Kin san Allah, kwaɗayin guy ɗin nan nake, amma ya ƙi samuwa, ya ƙi ciwa kamar matsafi. Duk wani shiri bai ratsa kunyarsa. Komai na yi wa shan bajewa yake, kuma ni ina tantama kan cikin nan na Mina, kuma da gaske nashi ne?" Murmushi Zee ta ce, "Nashi ne Mabaruka, kin san dama ko a baya yana ɗan motsawa kaɗan kaɗan, amma ke kina tunanin zaki nasara, kina gani fa da baibayin da kika yi wa antenar tasa shekara da shekaru ma an ƙwace." Murmushi ta yi ta ce, "Abin takaicin shekara sama da 15 ina dakon ƙaunarsa, amma har yanzu MD bai san ina yi ba. Idan ma na yi masa wata alama, daka min tsawa yake. Ba na manta rana mafi ciwo da muni a rayuwata. Ranar da na karya ‘yancina na faɗa wa MD ina son sa da aure, lokacin ban yi aure ba, irin wulaƙancin da ya min sai da na ji dama na mutu na huta. Kuma a haka bokana ne ya bani sa'a, ƙarshe ya je ya bar ni da ciwon ƙaunarsa, ya auri wannan matar tasa ta farko Maryam. Da na sake masa magana sai ce min yayi ko lokacin da yake neman mata shi baya neman mace mara daraja, ba kowane irin di yake ci ba, sannan ba kowace kucakar yake iya haɗa jikinsa da ita ba. Don haka na fita daga harkarsa har abada, ba zan taɓa samun wani abu daga gare shi ba. Wannan ta sa na fusata na sa aka kulle masa gabansa. Amma kin ga zuwan wannan makirar yarinyar, an shiga an fita an karya min shirina. Wallahi tallahi Zee, in dai ban samu MD ba, kowa ma ba za ta same shi ba. Duk kallonsa nake da wannan rawan kan da yake akan wannan yarinya, amma sai na raba su, rabuwa ta har abada, rabuwar da ɗayansu ba zai iya nemo ɗayansu ba. Ina jiran dama ne da lokaci, idan shi ya ƙi huduwa, ita ai za ta huɗu, sai dai jiran lokaci kawai." Jinjina kai Zee ta ce, "Amma jikina ya yi sanyi, kina ganin yadda wancan plan ɗin naku ya rushe ba. Ƙarshe Justice Bashir ɗan Kano ya kusan yin ta aikinsa ba akan sakar masa mata da yi, kuma har yanzu bincike yake akan dalilinsa na sakar masa mata. Mabaruka, kar mu ta aikinmu, kishi irin na MD, amma kina ganin da aka tura masa bidiyon bai ɗauki mataki ba. Wannan yarinyar babban boka take aiki da shi." Miƙewa Mabaruka ta ce, "Babu abin da kuɗi ba su yi." Fita suka yi lokacin motar su Mina ta fita a asibitin. Ta je aka yi mata awonta, ta koma gida, ta yi wanka ta kwanta. Yau ta gaji da yawa, hutawa kawai take sanyi. Don haka bacci ta yi sosai, sai yamma ta tashi, ta yi alale ta zuba aka kai wa Hajiya Ikilima. Mamma ta yi murmushi ta ce, "Mina kenan sarkin aiki. Da mijinta ya sani da tuni ya ishe ni da mitar an bar ta tana wahala." Bayan ta ci ta yi magariba da isha ta kwanta, suka taɓa hira da Isham a waya, ta kwanta baccinta cikin nutsuwa. Wasa-wasa sai da Hisham ya yi kwana 15 ya dawo. Yana dawowa ko wanka bai yi ba ya sa ta a kwana, wai zazzaɓin rashin gwatso antenarsa take. Ita dai babu yadda ta iya, haka ta bashi ya sassaƙe ta san ransa, don ma yana jin yadda bebin cikinta ke dunƙulewa yana curewa, shi yasa yake ƙyale ta. Sati 2 tsakani kuwa ta tashi da wani azababben ciwon mara. Ga Hisham bai gida, ta kira shi ta sanar da shi, lokacin ya yi nisa, don haka ya ce mata ta shirya ga direban sanan zai zo su tafi asibiti, mamma ma tana hanya. Cikin few minutes sai ga kiran wayar direbansa, ta ɗaga ya ce ta fito yana jiranta. Haka tana dafa bango ta fito ta shiga motar suka fice daga gidan. Ciwonta na ƙara tsanani, tafiyarsu na ƙara nisa, ita dai bata kuma fahimtar me yake faruwa ba. Sai farkawa ta yi ta ganta a wani ƙaramin ɗaki mai kamar lab a kwance ɗauke da robar jini a jikinta. Da sauri ta ƙara ware injin idanunta tare da zabura za ta miƙe, ta ji an dafe ta. Ta sauke idanunta kan matar da ke tsaye a kanta. Wata inyamura ce ko ma wace ƙabila ce oho, cikin turancinta ta ce da ita, "Baki da lafiya, a jiya an yi miki CS ne, an cire miki bebinki." Da sauri ta sake kallon matar, tare da kai hannunta ga cikinta da yake naɗe da bandage ta ce, "Yaushe aka min CS, ina bebin da dadinta?" Miƙewa matar ta yi ta fita, bata wani jima ba ta dawo ɗauke da jaririn a naɗe cikin tawel. Ta sake yunƙurawa da nufin tashi, matar ta taimaka mata ta tashi zaune ta ce, ta miƙa mata bebin, ta ɗora mata shi bisa cinyarta, ta zuba masa idanu tare da sanya hannunta ta buɗe masa fuska sosai tana ƙare masa kallo.
Tsananin kamar yaron da Hisham ita tafi komai ɗaukar hankalinta. Ta ɗago ta kalli matar da ke tsaye ta ce, "Yaushe ne?" "4 days," matar ta faɗa. Ta ɗaga da sauri ta ce, "Amma me yasa aka fitar da ni daga hayyaci haka? Na ga ma zan iya haihuwa da kaina, ina Hisham?" Sake ƙasa matar ta yi da kanta, ta bincike robar jinin da ke jikinta, ta miƙe da sauri ta damƙi wuyan matar ta ce, "Ina miki magana game da abin da ya shafi rayuwata, kina mun banza. Tambayar ki nake, ina mijina Hisham, kowa kuma waye ya kawo ni nan, sannan ina ne nan ɗin?" Ƙasa matar ta kuma yi da kanta, ta kama hannun Mina da ke zubar jini ta ce, "Ban ƙi faɗa miki don raini a gare ki ba, ranki ya daɗe, idan kika yi haƙuri za ki fahimci komai da kanki." Komawa ta ta zauna tare da dafa kanta da yake mata kamar zai buga, saboda son dole sai ta gano abin da ke faruwa da aka yi. Turo ƙofar aka yi, wani matashin saurayi likita ya shigo ya ce, "Madam Rose, ashe madam ta farka, okay, bari na yi waya a zo a mayar da ita gida." Jin an ambaci gida sai ta yi ajiyar zuciya, ta miƙe ta nufi windo tana ɗaga ƙafarta da ƙyar. Ta yaye labulen windon, take wani tsoro ya shige ta ganin wani surkukin jeji, babu komai a ciki sai wasu dogayen bishiyu, duhu ya mamaye ko'ina na dajin, duk da cewa ta cikin ganyayen da ke sama kana gano alamun ƙyallin rana. Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi ta ce, "Kidnappers." Juyowa ta ga ashe ita kaɗai ce ma a ɗakin. Wani mugun tsoro ya kuma kama ta, ta sake ƙanƙame ɗanta tana hasaso lokacin da ta baro gidan mijinta da nufin tafiya asibiti. Da shigarta mota da fitowarsu daga gidan, tunaninta ne ya tsaya, ta kasa tuno wani abu da ya faru bayan wannan, ta lumshe idanunta. Wasu siraran hawaye suka zubo mata. Yanzu haka Hisham da duk wani masoyinta yana can cikin tashin hankalin rashinta. Tana shirin sake zama ta ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo, ta ɗago da sauri, still wannan saurayin ne ya risina ya ce, "Madam, muna iya tafiya gida." Babu musu ta miƙe ta bi bayansa tana ƙarewa wajen kallo. Wani katafaren asibiti ne amma a cikin daji. Bata kuma sake shiga tashin hankali ba sai da motar su ta fito daga cikin asibitin, ta ga ana cin uban gudu a dajin, babu abin da take ji sai kukan tsuntsaye. Ta yi magana, ta yi magana, babu amsa ga direban motar. Abin da ya ja mata sake runguma ɗanta tana addu'ar Allah ya sa ba gidan yankan kai aka kawo ta ba. Inda zuciyarta ta fara zullo tana ayyano mata abubuwa da yawa tare da cusa mata tunanin to ko dai maganar Zee gaskiya ce. Sati 2 kafin ta fara ciwon da ya zama silar fitowarta daga gida, ta kira ta take faɗa mata ta kula sosai, akwai abin da ke shirin faruwa. Alamu sun nuna akwai abin da Hisham yake shiryawa a kanta da cikinta, wanda yake ta ƙoƙarin ganin bata gane ba, sai dai kawai idan abin ya faru sannan ta faɗa mata. Shi ma Jamal yana shirin ganin bayan Hisham, ya ci alwashin in dai yana raye sai ya raba ta da Hisham, ko da kuwa shi ma ba zai same ta ba. Sannan akwai wani ɓangare ma da suke nasu shirin a kansu. Duk wannan bai dame ta ba, amma tun lokacin take tambayar kanta shirin na Hisham, shin me yake shiryawa sai da ita da ɗanta? Gabanta ya sake faɗuwa, tabbas ba zai zama haka ba. Ya za a yi ya siyar da abin da kullum yake faɗa mata shine burinsa? Kai, ba zai zama haka ba. To amma ya aka yi suka zo nan? Ina yake? Ina mahaifiyarsa? Ina gwaggo da aka tafi aka barta da ta kasa fuskantar komai a kai? Tambayoyin da take jerawa kanta kenan, babu mai amsa mata. A haka ta ga sun shiga wata unguwar da babu kowa a cikinta sai wasu baƙaƙen gate. Nufar wani gate suka yi, aka buɗe, suka sunna motar ciki suka yi fakin. Gida ne na gani na faɗa asalin haɗaɗɗe. Suna fakin wasu manyan mata su biyu suka iso jikin motar. Suka buɗe murfin motar, ta fito tana rarraba idanu. Ɗaya cikin matan ta miƙa hannu da nufin karɓar yaron da ke hannunta. Ta yi saurin sake matse shi a cikinta ta ce, "Wai ina ne nan?" Kama hannunta suka yi, ba ta yi musu musu ba, suka shiga da ita ciki, suka wuce wani hamshakin falo, duk da bai fi na gidanta komai ba, da a yayin natsuwa take zai burge ta sosai, domin komai abin da ta fi so ne. Wani ɗaki suka buɗe mata ta shiga, katafare ne kuma shiryayye, har da gadon bebi a gefen gadon da take ɗakin. Hakan ya alamta mata shi aka tanada domin ta. Mu haɗa shiri na gaba, masu sauraro.